Godiya da ya ƙara tara mu a wannan majalisi, a wannan masallaci na Masjidil Faruk da ke Unguwa Uku a Kano, inda muke karanta littafin Kaifa Amalahum Sallallahu Alaihi Wasallam, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci dangunan mutane, na babban malami Dr. Muhammad Salih Al-Munajjid, Allah ya yi masa damuwarsa. Muna darasi na 11 a yau, a wannan rana ta 21 kenan ko 21 ko da biyu, 22 ga watan Safar, shekara ta 1448, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Ranar ta yi daidai da 5 ga watan 8, shekara ta 2026 miladiya. Muna dai cikin wa qudwatun fil mu'amalat, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, malam yana ta jero mana abubuwan da za ka yi koyi ɓangare ɓangare, a sashi sashi, nau'i nau'i na yadda za ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin koyi ne shi a waɗannan ɓangarorin. Kuma wannan ɓangarorin ya shafi kowa da kowa, sawa'an yaro ne ko babba, saurayi ko budurwa, mace ko namiji, kowane irin nau'i, duk gaba ɗaya suna da abin koyi a waɗannan abubuwan da malam yake faɗa, kafin kuma ya shiga gundarin bayyana cewa ga yadda manzo Allah ya mu'amalanci dangin mutane na kaza, dangin mutane na kaza, dangin mutane na kaza. Wannan yana mana magana ne a dunkule don mu san cewa a waɗannan ɓangarori za mu yi koyi da shi. Saboda idan ya shiga kuma mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalinsa, mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da danginsa, mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke da buƙata ta musamman, kamar yadda ake faɗa a wannan zamanin, misali waɗanda suke da aibi ko waɗanda Allah ya jarabe su da wata musiba, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mu'amalantar su. Zai zo ko malam ya bayyana wannan ɗaya bayan ɗaya. Amma mun tsaya ne wancan satin cewa ɓangaren mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana da abin da za ka yi koyi da shi da yawa a ciki. To har mun zo inda malam, Allah ya rahama, yake cewa kana ya'udul mariba, ya kasance yana zuwa dubiyar mara lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa dubiyar mara lafiya, ba kamar yadda waɗansu yanzu za ga cewa ko ƴan uwansu ko ba ƴan uwansu ba, wanda yawanci mu a nan garin duk wanda kaga yana kwance a asibiti dan uwanka ne, saboda musulmi ne. Kuma haƙƙin musulmi ne akan musulmi ya je dubiyar mara lafiya, sawa'an na kusa da shi ne ko kuma na nesa da shi ne, matuƙar musulmi ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadithin Muslim, haqqul muslimi alal muslimi sittun ko khamsun ko ya ce idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'jib, wa idza istansaka fansalahu, wa idza marida fa'udhu. Idan ya rashin lafiya ka je dubiyarsa. Har ma Ubangiji subhanahu wataala ranar alkiyama zai tsayar da mu ya tambaye mu ya ce na yi rashin lafiya. Allah da kansa ya ce na yi rashin lafiya baka zo duba ni ba. Cewa Ubangiji, kai da kanka ta yaya za a ce ka ya ce ai wane bawa na ya yi rashin lafiya baka je duba shi ba, da ka je can da ka tadda ni a wajen. Saboda haka ashe dubiyar mara lafiya wato gara basa ce gare ka, saboda Ubangiji subhanahu wataala yana halarci a wajen. Haka idan ka je kai mar addu'a, kai wa kanka addu'a, da Allah zai karɓa. Ashe waje ne da zaka zamanto kana da buƙata a wajen Allah ka roki Allah, saboda Ubangiji yana nan a halarci a wannan wajen. Wani ba amsawarsa, jin kansa, tausayinsa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abun koyi ne shi a wajen dubiyar mara lafiya. Yana zuwa ya duba sahabbansa, ba wai lalle sai ƴan uwansa, yana zuwa ya duba sahabbansa. Wa yashhadul janazata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana halartar jana'iza, yana halartar jana'iza. An ce halartar jana'iza abubuwa guda biyu: yi mata sallah kuma binta zuwa makabarta. Kuma kowanne ladan kaga babba ne, saboda kowanne kiratsi ne. Kiradi kuma aka ce ya Rasulullahi, me girma, me kake nufi da kiradi? Yace kal jabalil azim. Wani riwayar ya ce ka jabal Uhud, kamar girman dutsen Uhud. Ladan da za a baka, ka canza dutsen Uhud ya zamanto zinariya, a ce ladan wannan za a baka, ba ƙaramin abin nan ba. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi Ibn Umar, ya watsar da abin da yake hannun sai ya ce laqad farratna fi qararina kasira. Kai wallahi mun yi asarar wato kiradi kiradi da yawa a zaman mu, duk ba mu san da wannan falalar. To saboda haka manzo Allah shi yana halartar jana'iza, wa yujibu da'awata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana amsa gayyata.
Da'awa shine ka gayyaci mutum walima, tana kiranta da'awa, ko ka gayyace shi kawai kayi wani abinci na musamman ko ba na musamman ba, ka ce zo gidana ka zo ka ci abinci, manzo Allah zai amsa maka. Kuma wannan akwai haditha da yawa. Misali in ka ɗau na walima, dama yawanci an riga an sani ko amsa da'awa, yawanci hadisai sun zo da yawa waɗansu suna fassara shi, amma da'awa gaba ɗaya ana nufin da'awa, ana nufin amsa gayyata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin yaƙin Ahzab, ɗaya daga cikin sahabbai ya lura cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lallai akwai alamar cewa yana cikin buƙatar abinci, yana cikin jin yunwa. Sai ya koma wajen matarsa, Abu Talha, ya koma ya gaya mata, ya ce ke na me muke da shi ne? Ce wata yar kyalla ce, yar akuya ce, ya kankanu aka ce yanka mana, bari mu gayyato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum ko ɗaya biyu ne a zuwa dan ci. Saboda haka ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raɗa masa, ya Rasulullahi, na ɗan yi abinci a gida na ga yadda ba zai ya gaya mace ya san yana ciki. Ya ce kai, ku tashi mu tafi. Manzon Allah kuwa karamcinsa abu ne na mutum uku, hankalinsa ya tashi, ya garza ya gaya mutum, ya ce doke mun shiga uku, gashi nan an yi gayya fiye da mutum 70 sun zo za a ci abinci. Saboda haka manzo Allah ya ce ku dakata har sai na zo. Ya zo, wannan ya ci ya gama, wannan ya ci ya gama, har suka ci suka gama abincin kamar ba a taba ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan da'awa ce, ba ka gayyaci manzo Allah irin wannan ya ki ba. Kuma komai misali a cewa mutum yana da sharifi ne, misali yana da matsayi ko ba shi da matsayi, ba ruwan manzon Allah, indai ka gayyace shi zai zo, zai zo. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a gayyata sai ya ki zuwa, ba a gayyata sai ya ki zuwa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yamshi ma'al armalati wal miskin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana wato yamshi ma'al armalati. Al armala ita ce wanda mijinta ya mutu. Gane ma wajen mu da bazawara wadda aka sake ta da bazawara wanda mijinta ya mutu duk sunanta bazawara. Amma a Larabci al-mutallaka wanda mijinta ya sake ta, al-armala wanda mijinta ya mutu ya bar mata, ya bar ko ya bar mata da yaya ko bai bata da yaya ba, ana kiranta al-armala. Wal miskin, miskini manufa wanda ba shi da shi, sawa'an fakiri ne ko miskini ne, saboda idan an ce miskini ya ƙunshi fakiri, in an ce fakiri ya ƙunshi miskini, in babu aure. Wadda'ifi, da wanda ba shi da wato rarrauna, wani ba wanda ba kowa ba ne shi, ba shi da rauni, yana da rauni ko raunin talauci ko raunin lafiya ko rauni, kowane irin rauni. Ya ce fi hawa ijihim, idan sun zo sun ci ya Rasulullahi, ina da buƙata a wajenka, ko kuma ba na son a cikin mutane a ji abin da zan faɗa. Da Allah sallallahu alaihi wasallama sai su keɓe gefe ɗaya, duk inda suke so mu je sai manza sai su ja manzan Allah dan je can, ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ina da buƙata da zaka dan taso mu dan je nan je mu gani. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi. Armala ce, shin wanda mijinta ya mutu ne? Manzan Allah sai ya tashi, sai ya bi ta, ya je ta faɗa mar abin da take buƙata. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da halin da zai koyi tambayi sabban sa sai ya zamanto yi, ko kuma miskini ne yana cikin tsananin buƙata, baya son a ji buƙatar tasa, sai ja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gefe. Haka shi ma ad-da'if, wanda yake rarrauna, wanda yake da wato rauni, zai ce manzon Allah, ya Rasulullahi, ina da buƙata a wajenka kuma ina son mu keɓe. Saboda haka sai mu keɓe. Haka kamar yadda wannan misali wanda zai zo ya ce wai mace ce a shikenan manzon Allah ya je biya mata buƙatar ta, wannan zancen banza ne, zancen kwata-kwata babu shi a hadisin, ko babu mutum wanda yake kyautata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan tunanin haka ma ba zai zo masa ba, tunanin haka ma ba zai zo masa ba, kuma ba wani malami da ya taɓa fassara a haka. To amma wa man yaku dha famin murrin maridin yajid murran bihi al-ma'u zulala, kamar yadda wannan mawaƙin yake faɗa, wanda ya zamanto bakinsa dama akwai matsala a cikin bakinsa, to duk ruwan da ya sha in ya ruwa ma sai ji da wannan ɗacin a cikin wannan ruwan, saboda dama bakinsa ba shi da kyau. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'at dhununu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawakkumi, haka Mutanabbi ya faɗa. Idan mutum zuciyarsa ta zama ɓatacciya ce, sa'at dhununu, irin zaton da zai wa mutane ma mummunan zato zai, ba zai ɗau kyakkyawan zato ba. In ya ga wani ya shiga da yayi, tunda na ga ya shiga, ai dama abu kaza ya je, saboda zuciyarsa aikinsa ya munana. Wasaddaqa ma ya ataduhu min tawakkumi, kuma zaton nan da zai mummunan zato sai gaskata wannan abin, sai yaɗa wannan abu. Shi yasa munafukai suke da wannan salon, nan da nan da sun ga wani abu sai su muna da zato, sannan kuma su gaskata kansu, Sai ya zamanto kuma su gina akan wani. Bari ba ku misalin yanda Ashab, akwai ɗaya daga cikin daga lokacin tabi'ai aka yi shi, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa. Ashab ne shi wajen abinci da waɗansu abubuwan, masha Allah, ya shahara da labarai daban-daban. Waɗansu ba labaransa ba ne, amma dai an abin nan ɗinsa, an ce lokacin tabi'ai ne, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa, Mizan al-Itidal, in ba manta ba. Wayan ba ku yanayin yadda mutum yake gaskata waɗansu abubuwansa. Wata rana yara sun zo sun dame shi, saboda irin kamar wato yara suna ɗan tsokanarsa su waɗannan abubuwan, saboda ana ganin kamar yana da sauƙin hankali a cikin waɗannan abubuwan. Suka zo suka tsokane shi, suka tsokane, ya sha kaza, sai ka ba mu kaza, sai ka ba mu kaza, ana ta yi mar. Sai ya ga yaran sun dame shi, to yana son ya kora su. In ba ya ce musu abin nan, sai ya ce kun ga Abdullahi dan Umar yana can, tunda mai kyauta ne, an san shi mai yin sadaka ne da waye. Abdullahi Ibn Umar yana can yana ta rabo, kun zo ku kun tsaya a nan wajen, za ku je ku rasa wannan rabon, gara ma ku yi sauri, ku yi sauri ku tafi wajensa. Yara suka ce sai suka tafi, suka bi su a guje. Sai ya zauna ya ce, ah, ana iya fa gaske ne fa ko bari ni ma tashi bi su, shi ma tashi bi su. To irin wannan za ga cewa masu mummunan nufi haka suke da wannan nufin. Haka masu kyakkyawan nufi za ga cewa sai su faɗi abu mai kyau, sai kuma su gaskata wannan abu. To haka zuciyar mutum in take ba mutum ya faɗi irin waɗannan ko ya kore waɗannan abubuwan. An fahimta? Yawwa. To malam yake cewa wasami a madiha shere, ya saurari yabo wanda aka yi na waƙe ga Hassan ibn Thabit ya yi a gabansa. Ruwayar Ka'ab ibn Malik ruwaito ya yi kasida a wajensa. Wa athaba alaihi, har ma yi kyauta a ciki. Idan ya zamanto kissar Ka'ab ta inganta, shi yasa aka bashi alburda, manufa mayafi. Manzo Allah ya ce mayafin sa ya yafa masa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ga Hassan ibn Thabit, ya ce uhjuhum wa ruhul qudus ma'ak, manufa kai musu. Kaga wannan yabo ne, ya bashi kyauta da abin nan. Ko dai zamanto kyauta wanda za ga wani abu a aikace, ko kuma kyauta wadda za ta zamanto ta yabo ta amfana. Ka je ka yi misali, ka yi musu zambo, wa ruhul qudus ma'ak, malaika Jibril na tare da kai. Kaga shi ma na ya kyauta ce aka ba mutum. Hassan ibn Thabit kuma ya ci gaba da yin wannan. Yana sauraron waƙe, yana sauraron waƙe. Akwai bambanci tsakanin waƙa a Hausa da waƙe. Waƙe shine wanda yake an tsara, an zube manufa tsararriyar waƙa, wanda ya zamanto ba kaɗe kaɗe ba wani abu nan ba ba. An ka ce waƙa kuma shine wanda ya haɗa da kaɗe kaɗe. Ya saurari waƙe, sannan kuma ya yi kyauta idan an yi wannan waƙen saboda shi. Dan kar wani mutum ya ce ai shi ba za a yi mar waƙe abin nan. An gane? Yawwa. Wani abin dariya ne wani waƙe. To wannan malam ya yi mana bayani a wajen mu'amala, qudwatun fi iyadatil marda. To malam ya yi mana bayanin cewa malam manala yana zuwa dubiyar mara lafiya. To shine yake cewa shi kuma abun koyi ne in ka ga yanda yake zuwa ya dubiyar wa yake zuwa ya duba mara lafiya. Shine malam yake cewa abun koyi ne da shi, ya kamata kai koyi da shi. Kana ya'udu man marida min ashabihi, wanda ya rashin lafiya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je dubiyarsa, zai je duba shi. Saboda haka in kai malami ne, ka je wani misali wanda kuke zama kuke karatu tare da shi yake zuwa ya ɗau karatunka, ka je ka duba shi. Ba za a ce misali a aika masa a gaya masa kawai ba, tashi ka je ka duba shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga maka wannan misali. A'a, shugaba ne kai a wajen aiki, wannan kuma a ƙasa da kai yake aiki yake a ƙarƙashin ka, je ka duba shi. Koyarwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, na sama ya je duba na ƙasa. Shi yasa ya kawo mana daga sahabbansa, wa'ada gulaman kana yakhdumuhu min ahli alkitabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ma dubiyar wani yaro wanda yake ba Yahudi ne daga cikin ahlul kitab, ba Yahudi ne, yaro ne kuma ƙarami. Na farko yaro ne ƙarami, na biyu ba musulmi ba ne, ba Yahudi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je dubiyarsa saboda yana yin hidima, kaga baran gidansa ne, dan aikin gidansa ne. Shi kai dan aikin gidanka ya kamata idan ya zama ya yi rashin lafiya ka je duba shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi, kaga ya hada abubuwa guda uku, duk wanda wani ne zai ga cewa ya fi ƙarfin ya je duba shi. Na farko dan aiki ne, na biyu ba Yahudi ne, na uku yaro ne ƙarami. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je ya duba shi. To wanda kuma da ya je duba shi, malam ne mana bayani, wa'ada ammahu wa huwa mushrik. Babbansa Abu Talib lokacin da ya zamanto zai mutu, yana rashin lafiyar mutuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi, har kuma ya zamanto ya gabatar mar da kalmar shahada a wannan lokacin dubiyarsa.
Saboda dan malam ya nuna maka cewa ashe ba sai lalle musulmi kadai ba, wanda yake ba musulmi ba ka je duba shi, kuma kai yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, kai ƙoƙarin ceto shi a wannan ƙarshen lokacin nasa, sai ga cewa in Allah ya kaddara sai ga ya shiga aljanna. Saboda wataƙila da yana ta ɗan sha'awa, dama kana ɗan burge shi, ba wanda ya zo ya duba shi, sai zamanto sai ka zo ka je ka duba shi. Bayan ka duba shi, sai zamanto kuma sai ka yi ƙoƙarin ka shigar da kalmar Allah a cikin wannan abu, sai ga wataƙila wannan lokacin Allah subhanahu wataala zai cece shi, lokacin da Allah ya kaddara zai zamanto an cece shi kenan. Shine malam yake cewa fa aslama al-yahudi, wannan yaron ba Yahudi ya musulunta, ya musulunta kuma ya mutu a lokacin. Dan kar wani ya zai ce to ai ba a karɓar tuban mutum malam ya gargir, ai wannan kaje dubiyar mara lafiya ne, baka da tabbacin ba zai tashi ko zai tashi ba. Shi ma ba wai ya yanke ba ne kamar yadda misali Fir'aun ko waɗansu abubuwan. Idan ka je dubiyar mara lafiya ai ba lalle ba ne, wataƙila kai da ka zo duba shi ɗin kana fita sai mota fuf ta buge mutum, shi kuma sai shekara 7 ko 10 bayan da na ruwan Allah a cikin abu. Wannan yaron bai Yahudi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wannan yaron sai ya kalli babansa, babansa na kansa, kuma babansa bai Yahudi ne, kuma bai Yahudan ma sanannen bai Yahudi. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya yaro ka ce la ilaha illallah kaza, ina gabatar mar da kalmar, yi kalmar shahada kadai, yaron sai ya kalli babansa yana jin tsoron babansa, sai ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar manzon Allah saboda yayi aiki a gidan manzon Allah, ya san kuma irin kyautatawar manzon Allah, kuma gashi kuma an zo har duba shi. Har sai da wannan baban na sai ce kai atsi Abal Qasim, kai je mar biyayya, ana yahudanci hasada ce kawai ta hana mu je mu imani, kai je kai imani ba je shi kenan ba, kai ka sha. Sai yaro yi kalmar shahada, kafin kuma manzo Allah ya fito kuma Allah ya karɓe shi, manzo Allah ya murna, aka ce aka rinka ganin wato walwala da kyalkyali a cikin fuskar manzo Allah, yana cewa na gode Allah da ya cece shi a hannuna, da ya cece shi daga wuta. Saboda haka ba dan wuta ba ne, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai sallawa bai komai ba, ya kace ya ce la ilaha illallah kuma ya tafi, kuma ba za ka kamo shi ba. Eh, ba ka kamo shi ba mana, ya za ka kamo wanda ya zamanto ya yi kwalli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da shi? Ai ina kawai dai ka hakura, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah ka roki Allah, Allah ya sa ka gan shi. Falala ce kai ma ya zamanto ka ga wannan yaron ba Yahudi, ka gan shi kun gaisa da shi a lahira, shi Allah ya saka da alheri, ina kusa kusa da kai inda za ta, saboda su suna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khairun nasi ne su, mafi alkhairi, haka Allah ya so ya zaɓe su, kuma yadda mu ma Allah ya zaɓe mu ya samu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma ya zaban mu akai, na sai mun fara shiga aljanna duk wata al'umma za ta shiga. A to kai kuma baka yi ba wani bai ma hasada ba, sai kai kawai za ka yi wani abun nan. Walam yuslim ammuhu, amma babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai musulunta ba. Malamai na tafsiri ma suna cewa dalilin saukar da ayar kenan, innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha. Haka Allah ya so. Duk wannan himmar da yi da ƙoƙarin da yi, Allah bai kaddara masa ba. To kuma haka Allah subhanahu wataala ya zaba. Wa kana yadnu min al marid, idan ya je dubiyar mara lafiya zai zo kusa da mara lafiya, zai zo kusa da mara lafiya. Wa yajlisu inda rasi, zai zauna daidai inda kansa yake, man fa inda zai ji maganarsa, ba sai ya rinka magana a nesa ba, ya takura mara lafiya, yana ƙoƙarin ya ji me yake so ko ya daga murya yanda watakila zai dame shi, ba daga murya yake so ba, dab da shi zai zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai mar magana, zai tambaye shi, wa yas'aluhu an halihi, zai tambayi yaya kake, halin da yake ciki. Fa yaqulu, wani lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa tajiduka, yaya kake ji, ya yanayin da kake ji a jikinka. To kaga wannan ba sai ka zo ka daga murya ba, kamar yadda waɗansu sun zo su daga murya ko a dab da shi ya zo daidai kusa da kansa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai mar magana a hankali, bayan da wanda misali mutum ya je asibiti kuma sai ya ga cewa wajen ya zamanto karamar kasuwa ba, ba daidai ba ne. Saboda da yawa daga cikin marasa lafiya ba sa son wannan. Shi yasa an ka duba waɗansu ƙasashen ba a yin hon a asibiti gaba ɗaya, hon haramun ne a asibiti. Saboda wani lokacin kana rashin lafiyar kawai da ka ji wani sauti sai ka ji kamar cewa abin ya dame ka. To hon za ga asibiti shiru, yadda ka san irin ƙarfe 3 na dare ɗin nan ka shi ka fito da layi ba kowa ɗin nan, ba babur ba waye, in ba unguwar da ake kunna injina ba kenan, waɗansu unguwar ko da abin nan ɗin ba.
Of sound pollution. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne faɗi haka. Saboda haka kai ma kai idan ya zamanto cutar ba mai yaɗuwa bace irin wanda ake jin tsoron yaɗuwa, sai ka zo kusa da shi ka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana yamsahu bi yadihi al-yamin yumna ala al-marid, zai ɗau hannunsa na dama ya shafa jikin mara lafiya, ya shafi jikinsa, wa yaqulu, ya ce: Allahumma rabban nasi adhhib al-ba'sa washfihi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqaman. Wannan ɗaya daga cikin addu'o'i ne da ake yi, wato kai addu'o'i da yawa da ya ce mar: Allahumma rabban nas, ya Allah kai ne ubangijin mutane, adhhibil ba's, ka tafi mar da wannan rashin lafiyar, ka tafi mar da wannan rashin lafiyar. Shi yasa waɗansu malamai da tafsiri ga cewa abin nan idan sun zo fassara albasa sai su fassara da rashin lafiya saboda wannan hadisin. Lokaci su fassara ba a sa kuma da yaƙi da wahala duk gaba ɗaya. Washfihi, Allah ka bashi lafiya, anta shafi, kai ne ashafi mai warkarwa. Saboda haka ɗaya daga cikin sunayen Allah shine ashafi, sunan Allah ne, ba cikin wannan tisatan wata tsina ɗin, amma sunan Allah ne ashafi, sunan Allah ne. Saboda haka ya ce ya shafi, sunan Allah ne. An gane? Yawwa. La shifa illa shifa'uka, babu waraka in ba warakar Allah ba. Duk waraka da kake gani ba waraka da kake ganin kamar wani zai iya warkarwa ko an samu waraka, to ba waraka ba ce, sai in Allah ne ya warkar. Shifa Allah ya gadiru saqaman, Allah ka bashi lafiya, lafiyar da babu wata damuwa ta rashin lafiya da za ta yi saura tare da shi. Wadda raguwar kun sani: bismillah, bismillah, wa kalimatullahi wa qudratihi min sharri ma tajidu hadhihi. Allahumma rabbana alladhi fis samawati taqaddasa ismuka amruka fis samawati wal ardi kama rahmatuka fis samawati wal ardi ighfir lana hubana akhdha anzil alayhi rahmatan min rahmatika wa shifaan min. Wadannan addu'o'in mutum ya kamata ya haddace sun ya je wa mara lafiya, ba ya zamanto kai ko da guda ɗaya ne daga cikin addu'o'in sunna a gane, da kuma yadda kuma za a ce to Allah ya baka lafiya, Allah ya baka ba, eh yana da kyau waɗannan, amma ka riƙe ko guda ɗaya saboda albarkar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gamewarta ba za ka iya ta ba. Yawwa, saboda haka ka riƙe guda ɗaya kalla kenan, amma ka riƙe kuma gaba ɗaya kai ta ka buga masa tura ma ya ga insha Allah sai Allah ya tashe shi ko ya ji sauƙi, ya ji sauƙi. Lokacin muna yara yawanci ba gaskiya ba ma shan Panadol da waɗannan abubuwa, ko dai ya zamanto idan ka zo ne a kama maka, ko wasu inda ake kama kamun kai yanzu ya ɓata. Yanzu inda yaro ya zai ce maka abba ba da lafiya, ce na Panadol ɗin nan, ku je ku sayi mar Panadol. Amma da muna yara gaskiya ba a ba mu Panadol abin nan. Ina taɓa tunawa akwai lokacin da rashin lafiya irin ciwon kai mai tsanani ɗin, a lokacin sai zamanto karanta wannan addu'ar: rabbana alladhi fis sama taqaddasa ismuka amruka fis samawati wal ardi kama rahmatuka fis samawati wal ardi lana hubana wa khataana. Ɗaya daga cikin addu'o'in da ake karanta, ana karanta kafin ana ɗauke hannun ciwon ya tafi. Wallahi ina tuna wannan lokacin na yaro, ana ɗage hannun ciwon ya tafi, kuma da ciwo ne mai tsanani mai zafi, ana yi ya ɗauke. Amma yanzu imanin ma da shi ma babu, ne sun daina imani da cewa wannan sai imani Fatiha na warkarwa ba misali, balle a karanta maka a ruwa a baka nan an karanta, yawanci abin da ya raguwar sai a dan zuba mana, sai a shafa mana, sai ga mun tafi. Da kila shi yasa mu chemicals sun bai yawa a jikinmu ba. Ha, don kana shan abin na chemical ne ko daga nan sai Panadol din sai fara aiki, sai ka zo Panadol Extra ko extra din ma sai daina aiki, sai kuma a je ban san wani ne na gaban ba. Na ce wani zan iya yin wata 6 ban sha Panadol ba, sai rinka kallon abin nan ci ƙwarai kuwa an kada Panadol zai ga cewa Allah ya kare din. Mutum ya koyi wannan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda zai zauna, maganar da zai yi, me zai karanta, duk wannan koyarwa ce mutum ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi dubiyar mara lafiya ibada, sannan ka je ka samu lada, sannan ka je ka samu Ubangiji subhanahu wataala ya yarda da kai a nan. Malam ya ce qudwatun fi sunanil fitra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne a cikin sunan fitra. Sunan fitra su ne waɗansu abubuwa guda shida ko guda 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisin da a cikin hadisai guda biyu, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sunan fitra, sai ya ambace su guda 10. Akwai wanda kuma ɗaya hadisin Wanda yake cikin sahihain aka ambaci guda biyar, a cikin sunan kuma aka ambaci guda 10. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun kai koyi da shi ne a cikin waɗannan sunan fitra da wanda malam zai ambaci su, ambaci yawancin su. Man fa yanda yake kula da su da yanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta'amuli da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine malam ya ce kana yu'jibuhu tayammun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yin abu da dama yana bashi sha'awa, yana burge shi sallallahu alaihi wasallam. Ami ya ce fita na ulihi, sa takalminsa ya fara sawa da dama, wannan ya fi bashi sha'awa kuma ya fi so. Abin da ya bashi sha'awa mun fa shi ya fi so kenan. Saboda haka za ka sa takalmi sa da kafar dama. Wata rajulihi, taje kansa, idan zai taje zai taje da ɓangaren dama sallallahu alaihi wasallam, zai taje da ɓangaren dama. Wa tahuri, wajen tsarkinsa zai fara da dama. Idan zai wanka na janaba zai ga ya fara da ɓangaren dama sannan ya fara da ɓangaren hagu. Wannan koyarwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Amma alwala dama za a fara da dama zamanto hagu. Saboda tayammun asalin sa ai sunna ne ko ba wajibi ne. In ka fara da hagu ka koma dama garin kuskure ko ka manta ko waye, alwalar ka ta yi. Amma mutum ya da gangan kuma kawai ni kuma zan saba ta, wannan kuma saba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kawai ce ni kawai tunda manzon Allah ya fara bari in fara ta, wannan kuma ai kaga fito na fito ne, ka gani. Amma idan mutum ya zama garin kuskure shikenan sai fara hagu ya gama, to wannan za a ce alwalarsa ta yi. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa ata'ihi, inda wa akhdhihi, idan zai karɓa abu ka bashi abu zai karɓa da dama ne. Yasa yara za ga an yi miƙa hannu ce kai sa dama, ko koya mar tun yana ƙarami. Wa ata'i, in zai bayar da hagu, zai bayar da hagu ka ce mar bayar da dama, bayar da dama. Ko abu ne zai baka, misali ɗauko mun wani abu, in ya ɗauko ya miƙa ko ba hagu ne sai ka ce mar miƙo da dama. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan koyarwarsa ce sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat yaminuhu, to sai yake gaya mana me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake da hannun dama, me yake da hannun hagu. Ce wa kanat yaminuhu, hannun damar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin, yana mu'amalan, yana yin abin da yake da hannun dama, yake cewa li ta'ami, cin abinci, ko me zai ci, busasshe ne kamar dabino misali, da dama zai ci. Saboda haka in abin da zai sha ne da dama zai sha, da dama zai sha. Saboda haka wani lokaci aka ga cewa abin yayi ma nauyi, kila kana da meat pie ɗinka kuma kana da lemo a nan, abin a'a ka ci wannan sai ka ɗauka ka ajiye ka ɗin, ya fi maka lada. Saboda hagu abin nan ɗin shaiɗan ne, an gane? Wani sai ya ce to ai hagu ne da nama, ko kuma ya zamanto ya ci abinci ya ɓata, sai ya zamanto kofin da zai ɗauka sai ce tunda na riga na ci abin nan ɗin barin abin nan, barin sha ruwan kuma da hagu. Ba daidai ba ne. Mutum ya kamata ya zamanto mutum ya lizumta kansa cewa dama dama abinci, wa sharabihi, abin da zai sha, wa tsahurihi, da abin da ya zamanto wato fara tsarkinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa yasaruhu, hannun hagunsa kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, li khala'ihi, ga kauda abin da yake bayan gidansa sallallahu alaihi wasallam, wa nahwihi, da abin da ya kama da haka, min izalatil adha, da abin da yake kazanta ce. Inda majina hagu ne ma da ga pat da safe, musamman sallah asuba ɗin nan lokaci da damuna, sai ga kuwa yayi kuma yayi wannan kuma ya goge kuma sai ya miko maka hannu. Haka ne, haka ake gaisa mana. Yes, wani na mun fito da shi sallar asuba, sai na miƙa mar hannu, ya ce a malam ba mu gaisa da kai ba. Sai ce me ce wallahi wancan ne ina kallon sa ya face majina kuma ya abin nan kuma bai kamata mu gaisa, assalamu alaikum. Sai ga ce akwai fikiwa a ciki, saboda daga nan sai ya yada. Yawwa, mutum yana Apollo ya yi kuma abin da ya abin nan kuma ya goge kuma sannan ya miƙo maka, ba daidai ba ne. Sai ya goge ka yi abin nan ɗinka, duk abin da za ka yi sai ka goge da, in hankici ne, in tishu ne ka goge da hagu, in majina ce da waye goge da hagu, ya zama to ka nannaɗe ka sa. Amma ba ka yi da dama ba ka ce don kai tishu ne. Hakin na sallah kusa da wani yana da hankicinsa, ba tishu ba ne, hankici, sai goge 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 hankici. Ana idar da sallah kafin gama azkar ɗin nan, abin nan ya gama azkar ɗin, wuf na tashi na fice. Idan wataƙila a akar magana ya miƙo ma ba dalili, saboda in ya miƙo min wani zai ƙara gaishe ni a waje, in je in yada waɗannan abubuwa, ba daidai ba ne. Ana Ana ta sallah yana ta yi, ana ta sallah, ya fitar da hannun dama ya yi abin da ya fitar ya mayar, ya fitar ya mayar. Kaga sai ka je ka yaɗa inda ke ana ci assalam kafin gama azkar din, dan Allahumma ighfir lahu warhamhu ɗin na mala'iku, sai nace na haƙura farin tashin fita da kar ya miƙo min hannu, miƙo min hannu, na tashi kawai fuf, na tashi na fice. To ya kamata mutum ya zama duk abin da yake ƙazanta shi to sai yi da hagu, yi da hagu. Akwai wani wanda ya taɓa tambayar ɗaya daga cikin malamai, ba sai na faɗi sunansa ba, likita ne, kasan ya san cewa hannu na waɗansu da irin wannan bacteria ya fi abin nan nan. Sai gan shi yana ce ga likitan yana cin abinci da hagu, da hannun hagu. Sai ke cewa na kan ganna ci da hannun hagu saboda yawanci da dama muke gaisa da mutane, kuma mun je taro ɗin nan da hagu nake ci, ina jin tsoron kar ya zamanto garin ci kuma ya zamanto bacteria da na ɗauka a hannu. Amma mu muna da ka'ida, sai mu wanke hannu, wanke hannu. To amma wataƙila shi wani fikihunsa na daban, amma dai tunda likita ne wataƙila ya san hatsarin wannan da ya yi kuma zai iya kama shi, na ba ta fahimta. To saboda haka duk abin da yake ƙazanta ce ko kuma abin da yake mutane suna jin ƙyamatar wannan abin, to kai da hagu, kai da hagu. An fahimta? Yawa mutum ya zo misali irin kurji ɗin nan, wai ya matse, ya matse shi irin wannan ya matse. Wani lokaci irin a hanci ma, kaza waɗansu suna yin hanci, sai ga ya fito da abin nan ya yi da hannun dama da kuma ya yi ya goggoge, ya goge, sannan kuma ya miƙo maka hannun, ko kuma ya gama kwakwale tusono ko waɗansu abu ana yi ko ba yi. Yawwa, to sai mutum ya kwakwale da hannun hagu, ya taɓa kwakwale da hagu, dole ne sai ya yi, sai ya zama to ya gama. Amma bai kamata ba ka yi da hannun dama kuma ka miƙa mutane hannun dama, saboda zuciya za ta ji cewa ba ta sha'awar waɗannan abubuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun ga yanda yake, wa kana hadiyu fi halqir ra'si. Aski na ɗaya daga cikin sunan fitra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake yin askin sa shine hadiyu, koyarwarsa wajen aske gashi, ya ce tarku kullu, ko ya bar gashin da yawa, dan gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci sai ya buga zuwa nan abin nan ɗinsa, sai ya buga zuwa nan kafadarsa, wani lokaci kuma ya mai da shi lallumma zuwa nan kenan ya rufe kunne, wani lokaci kuma ya zamanto gwargwadon yanda manzo Allah wannan dai ya halatta, sunna ne ka bai zamanto ka bar gashi, ka bar gashi. Sai dai kawai mutum ya in zai bari ba irin zai koyi waɗansu rastafari ba ne wanda suke yin rastafari su bashi a dukurku ne da waɗannan abubuwan, wannan koyi ne da arna. Wannan bai kamata ba, ba koyarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, malam zai mana bayani, yakan gyara gashinsa. Yace tarkuhu kulluhu, ko dai bashi gaba ɗaya, au akhdhuhu kulluhu, ko kuma ya kwalkwal sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun yuhalliqu ko yahliqu ba'dahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zo irin yanda ake yanzu ɗin nan ba, sai mutum ya bar nan sai ya aske na ai kwalkwal, ai aske shi, an gane, a aske wani ɓangare a bar wani ɓangare. Ko kuma mutum misali mutum ya zama ya aske ya bar abin nan. Da can lokacin muna yara akan yi, sai ga an yi wa mutum iya nan, sai ga dan bar mutum gashi a nan asali gaskiya, amma ba kamar al'ada Hausa wace, al'ada ce da irin yan Cadi da waɗansu abubuwan su suna yi, sai a bar wa yaro haka, sai zamanto manufa tsakiya haka, sai ga an yi kwalkwal gaba ɗaya amma an bar abin nan ɗin. Ko wani lokaci akan bar toliya a nan, ya kano a nan, amma kamar ba al'adar mace kamar zuwa ta yi, ban sani ba ko al'adar Hausa, amma dai sai nake ganin waɗancan sun fiye yan Cadi da za ga har gashi ma ya ta yawa, ya ta yawa, ya ta yawa, ya ta yawa, har ya zamanto kamar ana neman a kitsa shi wani lokaci yaro yaro abin nan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan haka. To shin zai iya zamantowa mutum ya zamanto ya tara suma, ya zamanto ya rage wani ɓangare ya bar wani ɓangaren yayi yawa? Wannan ba shi ba ne kaza. An gane? Kaza shine mutum ya aske wani ɓangare ya bar wani ɓangare. An gane? Akwai da ko wanda suke za ga sun aske haka, za ga an aske iyanan ɗin, iyanan haka, sai ga mutum ya yi wani iri da amma gayu ne a wani lokaci, ka san gayu ne a lokaci, abin da wani lokaci kake ganin sa kamar abin dariya, a wani lokaci abin burgiya ne a wani lokaci. Wanda haka yayi ne za ga waɗansu yi, saboda haka yayi ne, an yi yayin da za ga sai a aske abin nan ɗin aske. Akwai waɗansu kuma a ƙabilun za ga kuma sanko suke su kuma sai a aske sai a yi sanko. Na'am, ɓangaren Mongolia da waɗannan abubuwan sai ga sun yi su kuma burgiya ce. Kai kana ganin abin dariya ne, ai kai ma wani abin da kake yi abin wani ya gani shi ka ji waɗansu kuma su kuma subhanallahi yayi waɗannan abubuwan. To Yawanci idan mutum yana tunanin cewa ya yi abu ya burge, kamar yadda misali malaman sanin ɗabi'ar ɗan adam suke faɗa, za ga cewa a ciki idan mutum 10 ya burge su, to insha Allah akwai mutum 100 ninkin wannan 10 ɗin, su kuma sun sa ganin cewa bai ma san abin da yake ba. Haka ka'ida take ta rayuwa. Wadda kakkai tunanin kana saurayi ne zaka abubuwa su ta burge ka. Ba ganin idan mutum tsufa ya fara zuwan ma, sai ka ga ya daina wani ado, saboda ya gano ashe ba haka bane. Kai ne kake fita da wannan tricota da waye, kana tunanin wani buri ana kallon ka. Mutane kawai kuma ce ka ji wani wancan kawai ya wuce ya tafi, ya yi commenting mara kyau. Sai bayan ka tsufa za ka gane cewa ashe ba ma ko dai mutane ba su ma gani ba. Ka gani, wallahi sai ka tambaye su ce da Allah ka gwada tambaya wata ran ka gani, kai wata shiga ka tambaya, ka zo taro an gama an gama, da Allah ku ka kula da abin nan irin takalmin da nasa. Sai nan zai kalla ya ce, au, oke, wannan takalmin kasa ba a ma sani ba ma. Amma shi saurayin ya fito din ne, ya fito ɗin ne, yana tafiya na gani ke kamar kowa ya gani. Wallahi yawanci ba a gani ba, mutane ba su san abin da suka yi ba. Lokacin da muke dan mun tunanin ana gani, ashe ba a ganin komai. Kai ne kake wahal da kanka. Yasa cikin hankali za ka cewa ka yi abin da kai kawai ka ga ya abu nan ɗinka. Ka sa riga matsatsu ko ta sa riga matsatsu, tana tunanin ta burge, har ta dawo wallahi wata bata kula abin da matsatsin kayan sun yi fitin ko waɗansu abubuwan ba sani ba. Ai na sha faɗar wannan misalin a lokacin da muke karatu. Idan ya zamanto abin da baka sa a ranka ba, ba za ka gan shi ba. Ba ka san ba ka gan shi ba. Yanzu misali in ana yayin wataƙila wata gezna, ka gane, in baka sa ran, in ka fara tunanin cewa ya kamata ka sai gezna ka ɗinka, to za a ga masu gezna. Amma idan baka fara tunani ba, wala ba ka gani ba. Idan kana son ka sai iPhone, ka gane, sai ka fara ganin masu iPhone. Amma yanzu da yawa daga cikin ku wanda ba su yi tunanin sayan iPhone ba, tun safe zuwa yanzu nan ba su ga iPhone ba. Ko ga iPhone ba? Ko kun gani? Ko gani? Amma gobe ka sa a ranka cewa kana son ka mallaki iPhone, sai ka ga wannan yana da iPhone, ashe wannan ma yana da iPhone a wannan. Haka ka'idar rayuwa take. To kai da ka fito kake tunanin bari ka burge mutane din, to mutum ba irin wannan shigar ta kai ke so yi ba, bai ma san kai ba ma. Sai an gaya mar a ce kaza. Akwai wani documentary da na gani BBC suke, BBC Channel 4, akwai BBC Channel 4. Shi kuma abin da yake ɗan kasuwa ne, wato irin economist ne. Sunan shirin Trust Me, Trust Me, wani ba ka yarda da ni, I am an economist, ni ɗin economist ne, saboda ka bi shawarwari na zaka excelling. Series huɗu ne yayi. A cikin series ɗin, sai a ɗaya daga cikin series ɗin yana son yi irin tattaunawa da waɗansu wanda yake da masu kuɗi ne. A san ana cewa kana son ka zama kuɗi, ka je da mota kaza, ka je da irin shiga yanayi kaza, ka sa kaya fitattu da waɗansu abubuwan. To sai je, sai je za su yi tattauna da wanda za su yi kulla kasuwancin da su. Sai je Gucci ko kuma misali irin su abin nan ko abin nan, waɗannan manya-manyan designers ɗin, riguna designers ɗin da takalman da waye ɗin nan, za a yi mar customize. A nan za a ɗinka masa. Ka san ba irin wani ɗinkakku ba, a nan za a ɗinka masa saboda ya fi tsada, ya fi kima, ya fi waye. Sai ya gama, sai sun gama bargaining ɗin cinikin, ya ce, "Ka kula kuwa da rigar da na sa Gucci ce?" Sai a ok, wallahi ya kafin ai alhamdulillah ka shi sun gama kasuwancin, bai ma kula ba, bai kula ba. Shine sai ya fito ya gaya maka, ya ce yawanci ba kula yake ba, kai ne kake zaton ana gani. Ka sa takalmi, kai za ka kalli takalmin sau 10 kafin ka shiga, amma mutane ba su san ma ka sa takalmi ba, su san wani takalmi ka sa ba, ko wani irin takalmi ne, ba su ma san ka sa shi ba. Ka sa wataƙila ka sa wani agogo, kana tunanin abin nan minti ɗaya biyu ka ɗauko, ko ka sa abin nan waya a cikin abin nan. Wani yana ban labari, yana cewa baka kula idan wani ayin ya kaza anan yake sa wayar sa. Nace to ai ni ban san ma wayar ma ba na gane. Yace ba ka gane abin nan din kyamarorin da wai da kyamarorin ake gane ashe wayoyin nan bambancin wani. Nace wallahi ni ban ma san, ban san waya kaza kaza bace, balle ya zamanto waɗannan abubuwa. Saboda kakka wahal da kanka da yawa, kakka wahal da kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen aski kenan, wa yada'u ba'dahu, wani lokaci kuma manzo Allah sai ya bar dan kaɗan. Malam zai mana bayani nan. Wa kana yuhibbu siwaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son aswaki. Aswaki na ɗaya daga cikin sunan fitra guda 10, yin aswaki. Shi yasa ma farko idan ya shiga gida, farkon abin da yake fara aswaki ne, sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Idan ya tashi daga bacci, farkon abin da yake fara da shi aswaki yake. Aswakinsa na gefen abin nan ɗinsa, zai fara zai aswaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai shiga gida, saboda zai magana da iyalansa, wani lokaci zai sumbace su, kar a ji kuma baki na yami ko wani abubuwan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hashahu babu shi, babu wannan abu. Kullum bakinsa sallallahu alaihi wasallam a kan shi ne sallallahu alaihi wasallam. Sawani yayi aswaki ko bai aswaki babu canji, amma dai dan ya koya mana, da ya shiga gida farkon abin da yake kenan, da ya tashi daga bacci farkon abin da yake kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa za ga cewa kai mamakin wani zai zo maka abin nan, zai zo maka sallah asuba, za ga cewa lokaci in ka ce Allahu akbar kana yin sallah kana tushe in aka yi sujjada din, saboda duk yana kuma karatun zai ka ji abin yana dukan kana Allah Allah ga sai wani lokaci sai ka hada da haka ba ku bakwai, saboda kana jin wato yanayin cewa Allah Allah idan da sallah ya hana ka khushu'i. To tun da zai hana ka sai kawai ka yi haka kawai Allahu akbar. Ina nufin a sujjada ne, sujjada ba wai mutum yana tsaye ba, sujjada. Dole haka mutum ya koyi aswaki. A wannan ya ga muku yawanci mutane su koyi yawo da aswaki. Ina yana ban ka zaman ka gani mutum sai ya zama to ya dan yi abin da kansa. Wani lokaci baki kuma yana canza haka kawai ma sai ka ji baka jin daɗi, amma kana tare da aswaki na sai ka dan yi, ka dan yi, ka dan yi. Amma ba idan na gaya muku wani abu sai ku yi mamaki. Kun san ba sunna ba ne yin aswaki a cikin masallaci. Saboda idan tsarki ne ba a yin ɗahara a cikin masallaci. Sannan idan kuma kai, shi yasa malaman malikiya suka ce yin aswaki a cikin masallaci makruhi ne, saboda idan kai a haɗewa za ka yi wannan ƙazanta kan in kai sai kuma ka haɗe wannan abin da a ce misali kaga wani zai zamanto za ka iya wannan abin, kaga za ka je ba ɗayi ba ta ba ne, ba ɗayi ba ta ba ne, ana buƙatar. Kuma sannan wani lokaci in kai jini zai iya zubowa, ya halatta ka haɗiye wannan jinin da ya zubo? Ya halatta haɗiye jini? A jini ai jini haramun ne mutum ya zamanto ya mu'amala da shi. Shi yasa suka ce ka yi a waje. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin hadisi ɗaya daga cikin ruwayoyin yake cewa inda kullu wudu'in, duk yayin da za ka yi alwala. Ka ku alwala ba cikin masallaci kake ba, ko wajen masallaci kake. La amartu bisiwak ma'a kulli salatin ko inda kulli wudu'in. Saboda haka in sallar ana nufin lokacin da za ka yi wannan alwala sai ya zamanto kai, sai ya zamanto kai. An gane? Ya waɗansu na yi a cikin masallacin, amma dai a malikiyance makruhi ne, kuma yawanci makruhi ne saboda tsafta ne. Manzo Allah ne ya faɗa ai, ya ce matsaharatun lil fami, tsarki ne, tsahara kuma ba a yin ta a cikin masallaci. Mutum da yi a can waje da waɗansu abubuwan. Wa inda lintibahi wa yastaku muftiran, idan ya zamanto baya azumi yana yin aswaki, wa sa'iman, in yana yin azumi ma yana yin aswaki sallallahu alaihi wasallam. Wa inda lintibahi minan nawm, yayin da ya farka daga bacci, wa inda alwudu'i, yayin da ya zo yin alwala, was salati, yayin da ya zo sallah, wa dukhulil manzili, idan zai shiga gida sallallahu alaihi wasallam, yana yin aswaki, yana yin aswaki. Mutum ya zamanto ya aswaki, aswakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sunan alfitra yakthuru tatayyuba, yana yawan sa turare sallallahu alaihi wasallam. Har ma manzon Allah ya faɗa mana cewa hubbiba ilayya min dunyakum at-tiba wan nisa. Allah ya sa mun a cikin duniya yana daga cikin abin da nake so, ina son turare kuma ina son mata. Wani yake cewa kai manzon Allah, wani kawai da yake kwakwalwarsa a juye take, da ya ce manzon Allah yana ƙaunar mata, sai a ce a sai fassara da mummunar abin nan. Wanda kuma yanzu misali an ce mutum yana son yara, zai zamanto aibi ne? Me yasa zai zamanto idan ya zamanto manzo Allah yana ƙaunar mata sallallahu alaihi wasallam sai ya zama aibi? Saboda kawai kwakwalwarsa a juye take, wanda yake shi a tunaninsa mutum yana ƙaunar mata yana son mata, to ai kawai ɗan iska ne. Eh, haka kwakwalwarsa take ba shi ai. Amma an ce ana ƙaunar mata, yara ƙanana, sai yana son Allah ya bashi ƴaƴa mata. Shi yasa Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴa mata da yawa, kuma suka rayu suka daɗe fiye da waɗanda ya zamanto ƴaƴansa maza. Ƴaƴansa maza ai baka da labari ma akan me ya rayuwarsu ta kasance tare da su. Eh, manzon Allah yana ƙaunar ƴaƴa mata, yara ƙanana kenan. Yana ƙaunar mata saboda yana jin tausayin su, yanayin yanda zai zamanto ya taimaka musu sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ganin cewa raunana ne, ya kamata a kula da su. To sai ya zamanto wani aibi, sai wani ya zai maka wata fassara daban. Hubbiba ilayya min dunyakum at-tiba, Allah ya sa mar ƙaunar turare da ƙaunar kuma mata. Shikenan sai ya zamanto shi kuma zai maka wata mummunan fassara saboda kwakwalwarsa a juye take.
Kwakwalwarsa a juye take. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yuhibbu wa yuhibbu tiba, yana son ya sanya turare kuma yana son turaren. Saboda haka inda zaka yi wa manzo Allah kyauta, wato kyauta da ɗaya daga cikin abin da zaka burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai mar kyautar turare. Wala yarudduhu, idan ka kawo mar turare zaka sa mar, ba zai ce a'a ba. Eh, amma mu wani lokaci idan masu sai da turaren nan suka zo, na sa turare na ba irin nasa ba, kila kuma mai tsada, shi kuma idan ya zo ya sa zai harge samun wannan abin nan, sai ce na gode gaskiya, na jin kar ka kashe mun waɗannan abubuwan. Ko kuma sai ya samu wani wanda ba irinsa ba. Amma ka san wani lokaci akwai waɗansu turaren kan wai zai ce wai turaren aljanu ko waɗansu abu, zai ga turaren ƙarfinsa ya fi ƙarfin hankalinka in ya sa a jikinka. To wani lokaci abin nan ba haramun ba ne ka ki a ce ba ka son irin wannan, amma dai manzo Allah in dai ka bashi turare yana so, ko matsalar ku kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yarudduhu, baya mayar da shi. Wa kana yuhibbu tarajjula, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son taje kansa. Manzo Allah yana da salo salo da yawa na taje kai. Yawa kakka bar gashin ka kawai ya zamanto buji buji haka shikenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Qatada ya ce man kana lahu sha'run falyukrimhu, wanda yake Allah ya bashi gashi, yalwar gashi, to ya girmama wannan gashin. Girmama gashi shine kai ka shafe shi da mai, ka sanya mata turare. A gane? Turare yake wani lokaci turaren ai a gashi ake sa shi, da duk inda ka shiga gashin ka yana kanshi, yana waɗansu abubuwa. To idan baka da turaren sai ya zamanto mai mai kanshi wanda zaka sa. A me yasa ake sawa mai man gashi ya rinka yin kanshi? Ai saboda shi ma turare ne, ai shine turaren mai ɗin nan. In kai baka ware mar turare na daban ba sai ya zamanto kana yi. Yasa nake cewa idan na zo wani lokaci na ce a zamanin mu lokacin da muka yi samartakan mu, yanda muke girmama gashi, yaran yanzu ba su iya ba. Allah ba su iya ba. Mai da muke sayowa turare lokacin muna samari, muna secondary school, daban ne. Yanda muke tajewa, kun san kum ɗinmu da kala biyu ne, kala uku ne, zan faɗi na ɗaya. Na biyu ko dai zamanto waɗansu ƙarafuna ne ake sa su, wanda shine muke tajewa. Kuma gashin Allah ya baka yalwar gashi, za ga cewa alhamdulillah, za ga ka taje, ka taje. Kuma za ka yi wa gashin ka shape da yawa, ko kai mar ya kwanta, ko kai mar nan gefe ya zamanto ya kwanta. Kawai kwantar da shi za ka yi saboda laushinsa, man da kake shafa man. A da za mu kwanta ɗin, yadda muke yi shine sai mu taje shi baya, sai mu mulke shi da mai, sai mu kwanta. Muna tashi da safe sai mu wanke shi da ruwan ɗumi, sai ga ya saki, ya yi wani ya lolo, sai ga ka taje shi kuma sai yanda ka yi da shi. Saboda ana yi mana aski, ana muka je secondary school, muka je secondary ana yi mana aski. To idan muka zo za mu tafi makaranta, muka taje shi ya zamanto ya yi ya lolo ɗin nan, sai mu danne shi, sai ga shi ya zamanto ɗan ƙanƙani. Idan muka sa hular makaranta, malamin ba zai gane cewa muna da gashi diya ba. Sai mun dawo gida kawai sai mu tada abinmu, sai ya ƙara tashi. To sai kuma mu yi mar shape ɗin da muke so. To banda wannan ko muna da kum na uku, ko na roba ko na ƙarfe. Na ƙarfen na ga da ya ɗan dawo, to kuma yanzu na ga ya ƙara mata. Yanzu sai irin wannan da nake ganin ana sashi a gaba ɗin nan, ana gayu ɗin nan, waɗansu na wannan. Ban san me yasa ake gayu da kum ba, kasa gane wannan gayu da kum ɗin. To ba a iya sashi aljihu, amma dai a gaban aljihu wallahi ake sa. Kuma waɗansu ma za ga limamai ne, ustazai suna ɗan yin limanci, sai ga sun sashi. Wallahi sai ga shi ba wai haramun ba ne, amma dai ni ne da yake mu zamanin mu ba a yi, sai nake ganin sa ba. To akwai wani kum da muke da shi wanda yanzu babu shi, amma mata na ga sun samar da wani wanda yake shigensa, muna kiransa hot pick. Hot pick, wanda ya san hot pick ba? Kusan hot pick ba, da wuta ake jona shi. Idan ka sa shi, yana kum ne sosai, za ka taje shi, sai ga gashinka ya saki, ya saki, ya saki. Shine yanzu nake ganin mata suna amfani da wani irin shige-shigensa wanda ake sawa ɗin nan a ja a sami. Mu ba ja ba sa ake a ja ba, saboda ba kwantar da gashin ake. Shi hot pick ne, zai daga maka shi. Lokacin idan ba mu da kuɗin sayan hot pick a lokacin, kun san yadda muke? Wai dan ga muku yadda muke bauta a gashi ne a lokacin abin nan. Sai mu sa wannan kum ɗin ƙarfe ɗin a cikin wuta.
Ai to baka san hikimar da wuta ita take janyo gashi yayi yalolo. Su ma wannan mata da suke yin sa yanzu, ai saboda ya zamanto ya saki ne, ya laushi, ya miƙe. Saboda mu gashi mu na yan Afirka yana wannan cikurkuɗewar, sai ka miƙar da shi. To sai mu sa wannan kum ɗin ƙarfe ɗin a wuta. Idan ya ɗin, sai mu sa shi a ciki, sai mu ɗaga shi, sai mu ɗaga shi, sai ga gashin ya saki, ya saki, ya saki. Yanzu yaran yanzu yaushe za su iya? An ka gan shi wani lokaci, in gan shi a birgice ɗin nan, wannan ya yi rastafari ɗin, ya yi rastafari, ya kasa gane me birge a cikin rastafari. Don kana da gashi ka girmama shi. Kan lahu sha'run falyukrimu, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka girmama shi. To mu da haka muke yi, amma zamanin mu ne irin na da waɗannan abubuwan. Wa kana shine malam yake cewa yuhibbu tarajjul, yana son yawan taje kansa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yurajjilu nafsahu taratan, wani lokaci shi da kansa yake taje kansa. Wa turajjiluhu Aisha taratan, wani lokaci kuma na Aisha ta taje markai. Wannan kuma ba layin su ba ne, sai layin ladan waɗannan abun nan wanda ba irin layin su ba, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawa, sai dai ta yi kenan. Kaga shi yana da sunna biyu, in ya ga dama ya je mika dan taje ma, sai a taje ma. Kaga har a itikafi, ai shi yasa ya zo maka a cikin itikafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mika kansa cikin gida, sai ta taje ma, radiyallahu ta'ala anha, Allah ya kara yadda a gare ta. Yawwa, wannan shi ma sunna ne. Yawwa, sunna ne ya zaman to ka miƙa ta koya maka yadda ake tajewa. Shi yasa duk wanda yana daga cikin sunan fitra yin aswaki, wanda malam ya riga ya bayyana mana. Yin misali kurkura, akwai wanda ya zo a cikin kurkurar baki da shaƙa ruwa da faciya, a wannan guda 10 ɗin da suka zo duk a cikin sunan fitra ne. Saboda kurkurar baki, mutum sai wani lokacin zai kwanta bayan ya ci abinci ya kurkura baki, manufa ya kurkura ya zubar, zai gane cewa ashe wanke baki in ba a kurkura ba akwai abubuwan da suke mammakalewa, amma ka kurkura ɗin za ga fito. Shi yasa dan suke yin gargling ko akwai abin nan mouthwash, haka sunan sai ke wannan abin da ake dan zuba a cikin ruwa ɗin nan, ka kurkure za ga bakin ka yayi abin nan magani da waɗansu abubuwan abin nan, ga mutum zai ƙara lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aswakinsa, kamar yadda ya zo a cikin hadithin Huzaifa, wa kana tarafu siwaki ala lisanihi, ya daura wani ba wai kawai haƙoran ake ba, hannan. Kun san akwai wani abu da ake sayarwa ko a chemist, ko abin da ake sayarwa a chemist wanda ake kankare wannan, ko ku sani ba? Au ga ana kankare kan harshe, ba ku sani ba? Me yake samun ku ne? Ni ma abu ne ban san me karambanin da yasa nake ba, ko ku san shi ba? Au ga ana kankare abin nan kan harshe, ga likitoci da za su gaya muku. Yawa, ƙarshe haka ana kankare abin nan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da shi yake ba, amma yana yi da aswaki. Shi yasa Huzaifa yake cewa na shiga wajensa sai na tadda shi yastaku, yana yin aswaki, wa kana taraful lisani, tarafus siwaki ala lisani, akan harshensa, ka annahu yatahawwa'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar irin misali mutum kamar kace zai harar, zai amai ɗin nan, ya qulu a a man fa, saboda in ka sa aka ga can kenan, kaga aswakin ya taba can din, zaka ji kamar zaka harar. An gane? To wannan shi ma sunna ne. Manufa idan kai aswaki kan wannan harshe din, akwai abubuwa da suke zama, ka goggoge ka duk abin nan ɗinsu, kamar kai zaka ji kamar zaka harar a ciki. Shine shi ma sunna ne. Manzo Allah Huzaifa ya zartar da shi yana yin wannan abin, ka annahu ya tahawwa, wani ba kamar zai harar, ya kula a a cikin abin nan ɗinsa. Wannan in ba kai ba sai ka si irin na bature ɗin. To kai shi ma da safa yake yin galiban na gani, ko da daddare idan an yi wannan gargling ake cewa, ko an yi gargling ɗin, an kurkura wannan maganin an yi, sai kuma a sa sai a kankare harshen ka, sai zamanto lafiya lau. Zala sallallahu alaihi wasallam kenan. Ko me za ga nasa fes sallallahu alaihi wasallam. Ko me za ga na binni sosai, a ga an ce na yan binni sosai wanda zai zamanto sun san abubuwan. To gashi a nan yanzu yan binnin ma nan an ce abin nan ba san waɗansu abubuwan ba. Yawwa, ba san waɗansu abubuwan. Falyanzur almuslimuna ila halihim al-yawm. Malam ya ce to musulmi ku dubi yanayin da kuke ciki yau, ku duba ku ga yadda kuke. Ba ku san waɗannan abubuwan ba, ku koya ba, ku yin waɗannan abubuwan. Saboda haka wal yattakhidhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahabati al-muthla al-ulya. Saboda haka sai ku ɗau riki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku riki sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi, Mafi girma, badalan min an yattakhidhu min al-mumaththilina, maimakon ya zamanto ku ɗau a ɗan wasan kwaikwayo, wasan kwaikwayo kenan, mumaththilina wal mumaththilati, da yan wasan kwaikwayo mata su ne abun koyin ku, wal mufakkirin al alamiyina, da waɗansu wanda ake cewa su ne masu wato bai kamata wancan yaran da aka kore su, mumaththilina da a mumaththilina je ka da su, wal mufakkirin al'alamiyin, da wasu wanda ake cewa su ne masu zurfin tunani, wa rijalil gharbi, da turawan gabas, qudwatan lahum, su ne abun shakkar su. Wala budda huna, saboda haka bayan mun gama gaba ɗaya, malam shi ne yake cewa ya zama lalle a nan min al-kalami an mas'alatin muhimma, wanda shine karatun da za mu tashi insha Allah idan Allah ya raya mu zuwa sati mai zuwa. Allah ya ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yawanci ba ma yin tambaya, tambayan ansa tambaya ɗaya ko biyu kenan, to duk lokacin ya riga ya ƙare. Ba tambaya, sai mu adda Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora, Allah ya ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tashe mu a ƙarƙashin tutarsa, Allah ya sa ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ya kuma sa mana ƙaunar yin koyi da shi a cikin dukkan al'amuranmu. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya ji kan malamanmu waɗanda suke raye, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. اللهم يا أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم يا أسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.